Kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukuncin kisa akan Abdulmalik Tanko wanda ya kashe Hanifa. Hukunci na biyu kenan bayan hukuncin kotun farko da ita ma ta yanke masa hukuncin kisa shekaru da suka gabata. A zaman da kotun ta gudanar a wannan rana ta ranar Talata, 30 ga watan 12 na shekarar 2025, kotun ƙarƙashin mai shari'a AR Muhammad ta yi kira ga gwamnati da ta gaggauta ɗaukar mataki na zartar da hukuncin kisa kamar yadda kotun ta yanke wannan hukunci. Har ma lauyan gwamnati bayan fitowa daga wannan shari'a, wato Barista Lamido Soron Ɗinki, ya bayyana yadda zaman ya kasance.
Faru shine Justice na Court of Appeal nan da take zamanta a Kano ta yi hukunci kwakwaran kware hukunci yanzu a kan case ɗin nan na Abdulmalik Tanko, Hashim Isiyaku da kuma Fatima Jibrin, waɗanda ake zargi da cewa sun haɗa kai sun sace wata yarinya wacce ake kira Hanifa Abubakar, wacce ɗaliba ce a makarantar shi Abdulmalik Tanko wacce take Noble Kids da take nan Dakata. To, bayan nazari da kotu ta yi yau a bisa ɗaukaka ƙarar da Barista Izanko ya yi da yawun shi Abdulmalik Tanko da Hashim Isiyaku, kotu ta tabbatar da hukuncin da Justice Usman na Abba ya yanke wa kotun tun a Julai na shekara ta 2022, inda kotu ta ce ta same shi da laifin kidnapping ɗin ita yarinya Hanifa Abubakar, ta kuma same shi ita ma da laifin wato kashe Hanifa Abubakar. Sa'annan Justice AR Muhammad na ita Court of Appeal ya yi Allah wadai da yanayin yadda aka yi amfani da bobo, wato container bobo, aka zuba wa yarinya a shekara 5 shinkafa bera aka kuma kashe ta, wanda wannan abu ya ce abu ne na rashin imani, na rashin tausayi, na rashin tsoron Allah. Kuma sa'an nan kuma ya nuna cewa wannan mutane masu irin wannan aiki bai ma kamata a saurara musu ba, bai kamata a tausaya musu a cikin al'umma ba, bai kamata kuma gwamnati ma ta tausaya musu ba. Wannan shine hukuncin da yanke, ya kuma tabbatar da abin da kotun baya ta Justice Usman na Abba ta yi a Julai shekara ta 2022. Wannan shine abin da ya faru.
Lauyan gwamnati kenan bayan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a wannan rana. Wannan kuma ya biyo bayan ɗaukaka ƙara da Abdulmalik Tanko da sauran waɗanda aka samu da laifin sace Hanifa da kuma kashe ta suka yi a gaban kotun ɗaukaka ƙarar. Wannan idan za ku iya tunawa, tun a shekarar 2022 da ta gabata, shekara 3 kenan, kotu ta yanke wa Abdulmalik Tanko hukuncin kisa bayan samunsa da laifin sace Hanifa da kuma kashe ta, wanda wannan ya sanya suka ɗaukaka ƙara gaban kotun ɗaukaka ƙara da ita ma yanzu ta yanke wannan hukunci na tabbatar da hukuncin kotun baya. Lamarin da duka ya faru a jihar Kano a wancan shekaru da suka gabata. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.